Ina son ka wallahi Musa. Kana burge ni. Eh, ka ba juice?
Juice ga na jiki na
Ba wannan lemo na sha.
Me juice?
Eh.
Zan sha ta.
To ita ma? Allah sarki ɗan saki na kaji? Yi min dariya. Eh.
To yanzu kai a ina ka sami yar gidan wannan Alhaji Shehu? Kai! Kai! Tam, ka san halin mahaifinka? Ka san halin da ake ciki? Ka je ka tattago wannan yarinya yar masu kuɗi?
Hajiya, Allah zai tsaya mana mama.
To Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Kin ga baban?
Ban gaya mishi ba, amma zan gaya mishi. Yanzu sannan in ya dawo zan shaida masa.
Ba zai ki ba?
A'a to.
Tunda ni yarinya ina son ta, Allah yadda kuma Allah ba zai hana ba.
To dai yanzu sai kai alwala kai sallah. Ni ma zan yi mai addu'a Allah ya dora mu akan mahaifinka. Shine magana. Amma kai ma ka san sai faɗa. Zai yi faɗa kan.
Tashi za ka yi, tashi, tashi. Ya? Ne? Ƙarya kake billahi lazi. Ka je ka ja mana. Rashida.
Na'am.
Zo.
Don gawa ki ce, nan ke ne kina ta wannan tatsuniya. Ke yanzu saboda girman Allah wannan zai jajjibo abin da ya fi ƙarfin mu ka zo ka abin tashi ke tashi tashi.
Ni dama tun da ya ce 'yar gidan Alhaji Shehu ce sai da na jinjina. Sai da na jinjina. Ina mu ina su. Ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Na ga cefa ne in yau an yi ana neman na gobe ya kinkimo abin da ya fi ƙarfinsa.
Shin kai kana kan keke ne? Yarinyar ta zo ta wuce ka sa keke ka buge ta, kai mata kafa ɗaya. A sannan irin abin nan a ce ba mu yadda ba wannan tun da kai mata rauni ba a yadda ba, kaga akwai sanadiyya.
Ta zama musaka.
Ta zama musaka irin ka. To koko a'a tana lafiya ta garas. Lafiya ta garas? A'a to a'a ina ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ito ban sani ba. Me aka tanada?
A dama tunani na ɗaya dogaro na ku ina ganin daga fannin ku ko Allah zai sa a dace shi ne dalilin da ya sa.
Kada sa da taimakon mu. Mu abin da naje na samu da za a ci abincin shine zan kawo a hada a baka ka je kai aure. Me kake wa wani a gidan nan? Me kake wa wani? Sallah da safe har mu je masallaci da asuba ba maganin ka. An yi dukan yau an yi na gobe ka yi sai rana ta take ko?
Ba ina son ta.
Kada san ta. To je ka sai su baka.
Ko da ƙauye za a je gonar ka ba a yi haka ba.
Ba ya ce yana son ta ba?
Yana son
To ya je ya ɗauko ta.
Gonar taka tun da kaga biyu ce, taka ɗaya da ɗaya da ka gada.
Eh, na ƙasa su ni ma kana
Ka bar ta gada.
To.
Wannan da ka siya sai a siyar.
A tallafa ta a saida ya haɗa shi ya je ya aure. Dama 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 kubun da ya ce yana so. To ita ce da yake ina da maganar da zan iya faɗa a wajensu. Falalu wanzami, in na gaya Falalu wanzami zai je ya gaya wa baban kubundu a zo a yi abin. Amma in ba haka ba ba zan iya ba ban da shi.
To ai baya son ta ga wa. Kai kai rashin ma sana'a da ciwo take. Ai da ka tagaza da wani abu.
Alhaji.
To ainihin Alhaji Jibrin, ainihin ina ganin idan irin wannan ta taso ai ba sai ka taso ka zo ka same ni ba.
Haka ne.
Ni fa yanzu da na ganka anan ni ɗauka ne kawai ce mun za ka yi in fita ga tirela ta kaya a je ta je ga irin abubuwan da aka zo da su.
To Ai maganar ba ta haka ba ce.
Ai ni abin da ɗauka kenan. To.
Gaskiyar magana kaya sun samu to amma matsalar shine bayan da tabbas ko akwai gari a ƙasa.
Au. Alhaji Jibrin kenan. To ya saboda Allah Alhaji Jibrin ne za ka zo ka magana wai gari a ƙasa. Kai dai kana sanar da irin kuɗaɗe na ko inda suke a hannun yaran da suke aiki a ƙarƙashin ka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
To kan magana gari ko menene ya taso duk irin abubuwan da aka kawo. Ai kai ka fi ni sanin inda zaka fitar kuɗin ka sanar mutane.
Haka ne.
Saboda haka wannan ni ba wani abu bane kanka na.
To abin da yake faruwa akwai wasu babura da aka tallata mun Wajen kwantena biyu ne suka zo.
To.
Akwai babura sama da ƙwaya 5,000 a cikin kwantena sun ƙwaya biyu.
To.
To na ga bai kamata na dan yi jinkiri ba, na taso tun jiya da daddare, na ga ya kamata in zo in same ka in gaya maka, saboda gaskiyar magana za a samu alheri.
To ni ina zuwa. Ai akwai abin da nake son gani tukunna. Abin da yake wakana. A Alhaji Jibrin, ai ana tuba 5,000 ai kaɗan. Alhaji Jibrin, da Allah ƙara da Allah.
Sun yi kaɗan?
Inda nake neman wuce 10,000.
10,000.
Ni abin da nake so kai mu, in dai akwai yadda za a cuɗa a cuɗa.
Eh.
A tattara dai a samu aƙalla 10,000.
To.
Ka fahimta?
Eh.
Idan aka samu 10,000, idan ka kawo su 8,000 kawai za a kawo, 2,000 a yaro kai ka san da za ka yi su. Yawwa. Ba shi kenan ba?
Kwarai da gaske.
8,000 zai a turo su.
To, alhamdulillah.
Amma idan biyar din ne.
To.
To 1,000 kawai za ka ware ka tura.
To.
A kawo dubu.
To shi kenan.
Ba shi kenan ba?
Abin da nake so shine a yi ƙoƙari a sa koda 10 miliyan ne a cikin account dina. Ni yau zan koma da yamma, last flight zan bi.
To.
In aka sa 10 miliyan a ciki, in na je can in an samu goma ma shi kenan, in kuma iya adadin da aka samu kenan, ko mene ne dai ka je a waya insha Allah.
Wannan ba damuwa ai.
Eh, insha Allah.
Wannan ba komai.
Madalla.
Ba komai Allah ya.
Jirgin yamma zan bi.
Kar ka damuwa.
Eh, insha Allah. Kuɗi dai a yi ƙoƙari a aika min wannan kuɗin account dina.
Ba za ma su riga ka zuwa. Sauka lafiya.
Sai mun haɗu Allah ya sa.
To madalla, madalla. Salamu
Amin alaikum assalam.
alaikum.
Ba gajiya. Lafiya kalau. Madalla. Madalla.
Ina sha Alhaji.
A ni ne na zo ai.
Kai.
Eh.
Kai ne baban Musa?
A ni ne.
Eh?
Ai ni ne baban Musa, to sai aka same ni aka ce in zo. To da ina da wani abu na ce a ba ba yaron na.
Da Allah saurara da Allah malam, saurara. Saurara da Allah. Ba wani magana ka gani. Kai ne baban Musa, amma kuma waye baka izinin ka shigo ne ka zo ka nemi mutane ka zo ka zauna mana kan kujera? Waye baka nan dama?
Mai gadi shi ya gaya mana ya ce in shigo nan in zauna tunda kai ka tura a kira ni.
To. Me gadi gidan ubansa ne shi mai gadi? Tambaye ka nake, gidan ubansa ne shi mai gadi ko yaya?
Malamin mai gadi ba ne, yarinya ce da yaro suka haɗu.
Da Allah saurara. Shi ne ka tattara gaba ɗaya ka je ka wuya riga ka da annakiya ka yi gamin gambiza kuma ka zo na a za a yi auren. Ka zo ka kama ka zo na mana kan kujera. Wataƙila ba ka samu kwarkwata a kan kujera. Abin da nake so da kai malam, kama hanya za ka fita ka mutane waje, kada ka ganka nan gurin.
Ba kai ka ja ba, yaro shi ne ja.
Ka fita ka mutane waje aka ce. Ba na san wannan magana.
Auren an ɗaga kenan.
An daga ina ne wai? Da can waje. Kai billahi kaga wannan mai gadin shi kansa ne maganin sa da ya zo ya baka dama ka tsallake ka zo ka zo na mutane akan kujera nan gurin. Haka ake yi? Ka zo ga mutane haukan maza ko wofi. Wataƙila ba ka zo ka samu kwarkwata nan sai na sa an yi feshi a kujerar. Da can wofi kenan.
Wurin Allah, me yasa in na gaya maka magana ba ka son yadda?
To a gaskiya fi sabilillahi ba wani abu ba ne. Wato akwai yarinyar da na nema da gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ta wahalar da ni kuma kusan in ce ta yaudare ni saboda ta nuna min so da ƙauna daga farko, daga ƙarshe kuma ta yi min wulaƙancin. Har abada kawai in mace tana min magana sai in ga kamar dai ita ma za ta yi min abin da aka yi min.
To, ni dai insha Allah ba wacce kake tunani ba ce. Kuma in Allah ya yarda za mu zauna mai aure mai zaman lafiya mai soyayyar da tun da kake ma baka taɓa yin ta ba.
Allah tabbatar mana da alheri.
Am to ya na ga ka ƙi ma dariya.